Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 9. A falo suka yada zango, Hajiya Binta ta ɗauko wayarta ta kira hajiyar gidan. Amma kafin ta fito sun fi ƙarfin minti 30. Sanye yake cikin rigar saret sai wandon sa tirikwata. Ya sanya farin glass ɗinsa, hannunsa riƙe da system ya fito daga ɗakinsa. Hajiya Binta ta ce, "Ahmad ne?" Bai ɗago fuskar shi ba sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya ce, "Eh." Ta ce, "Ya gidan, ya karatu?" Cike da haushin tambayoyin ya ce, "Lafiya." Ba tare da ya jira wani ba ya fice abinsa. Gwaggo ta ce, "Wannan kuma fa?" Hajiya Binta ta ce, "Ɗansu ne, shine babba." Gwaggo ta ce, "To Allah ya kyauta, amin." Hajiya ta fito ne sai wani ɗagawa take yi, ta samu wuri ta zauna. Ta ce, "Hajiya Binta, ya gari?" Hajiya Binta ta ce, "Lafiya lau. Hajiya, dama ba wani abu ba ne bai zo da ni. Waɗannan da kike gani baƙi ne daga daji suka fito, kuma mijinta ya rasu ba da daɗewa ba. A mota na haɗu da su zuwa zan zo garin nan. Kusan wata 2 da 'yan kwanaki zuwa yanzu sun waye, suna iya kowane aiki na gida. Shine na kawo miki su, ko akwai buƙatar 'yan aiki nan gidan?" Hajiya Binta ta ce, "No Binta, bana." Hajiya ta ce, "No Binta, bana buƙatar 'yan aiki, waɗanda ma ke gidan wallahi sun ishe ni." Binta ta ce, "To Hajiya, ko za su zauna gunki ne kafin in dawo daga Zaria?" Hajiya ta ce, "Binta, bana magana biyu fa." Hafsa da ke saukowa daga downstairs duk ta ji abin da suke tattaunawa. Ta je ta sami Ahmad ta masa bayani, ya ce, "To me zan musu ne? Ki ji an ce kin ji an ce wa Fulanin daji ne, me za mu da su ne?" Hafsa ta ce, "Yaya, taimako ne fa, kuma Binta ta ce da ta dawo in ba ma buƙatar su za ta koma da abinta." Ahmad ya ce, "Hafsa, stay away from the here." Hafsa da takaici ya cika ta, garden ɗinsu kawai ta wuce cike da takaicin halin yayan nata. Ahmad ko glass ɗinsa ya saka ya nufi falo ɗin. Hajji na zaune ta ba wa TV amana. Ya ce, "Lafiya waɗannan kuwa?" Hajiya ta ce, "Aiki suke nema kuma ba ma buƙata, muna da isassun ma'aikata." Ahmad ya ce, "Na wannan ba kawar Umma ba ce?" Binta ta ce, "Eh, ni ce." Ahmad, ashe za ka shaida ni? Ahmad ya ce, "Ki je kawai, za a ba su aikin." Binta ta ce, "Na gode sosai Ahmad, Allah ya ji kan mahaifiyarka, amin." Hajiya ta ce, Ya zan ce bana buƙatar 'yan aiki sannan kuma ka ɗauke su kai?" Ahmad cike da gadara sai ce, "Ko za ki hana ni? Nan gidan ubana ne, ina da right in duk abin da nake so." Hajiya ta ce, "Kai kake da wannan right, amma sauran ba su da shi." Ahmad ya ce, "Za ku iya jira in kira ƙanwata ta muku masauki, kun ji ko?" Sai a lokacin Joda ta ɗago fuskarta ta kalle shi. Iye makashi, tuni ta kwala ihu. Ahmad ya dafe kunnuwansa da jin wannan ihun, abin da ya tsana hanyar dajinsa, hanyar ɗakin sai faman tsaki yake yi. Binta ta ce, "Lafiya ke Joda?" Gwaggo ta shiga jijjiga take, "Lafiya?" Ta ce, "Gwaggo, wallahi mu bar nan gidan. Gidan makashi ne, shine wanda ya kashe kada a ruwa, shine wanda ya karɓi gambon mota ya kaɗan in mutu." Binta ta ce, "Kai Joda, akwai shiririta wallahi. Yaushe aka yi hakan wanda baya ko fita, kullum yana ɗaki shi, in kuwa kin gan shi ya fita to kuwa gurin aikin shi zaya." Dole Joda ta shiru cike da tsoron zama gidan. Hajiya ta bar falon ta yi ɗakinta. Ba a jima ba sai ga Hafsa ta fito. "La inna, ke ce dama?" Gwaggo ta ce, "Nan ne garin ku dama?" Hafsa ta ce, "Sosai, nan ma gidanmu ne. Ina Joda?" Gwaggo ta ce, "Ta fita ta yi fitsari." Sai ga ta kuwa, ihu ta saki ta je gurin Hafsa ɗin ta ce, "Yar uwa." Hafsa ta ce, "Ashe Allah zai yi mu gamu." Hajiya Binta ta musu sallama ta wuce cike da jin daɗi don ta san Hafsa akwai kirki. Sai da suka sha fira sannan Hafsa ɗin ta fita da su zuwa sashen masu aiki. Ta nuna musu masaukinsu sannan ta koma ɗakin nata. Da safe ta zo ta tambaye su abin da suka iya ko don ta gwada su. Sun san abubuwa da dama. Ta yi matuƙar mamakin ganin yadda suka ɗan rage hauka da ƙauyanci. Joda ita ke taya mai gyaran gidan aiki, Gwaggo kuwa kicin take bin mai aiki su yi tare. Kwarai da gaske suna jin daɗin zama da Gwaggo saboda ba ta da kissa ko kaɗan.
Komai tsakaninta da Allah take yin sa. Tun ranar Joda bata sake ganin Ahmad ba, sai dai ta yi ta jin kamshinsa idan ya bi a hanyar. Kullum da jaket ɗin shi take kwana, ko ana zafi sai ta saka ta take iya bacci, ita ma kuma bata san dalilin yin hakan ba. To jama'a, ku ji fado Joda muke damanta oho, amma mu je dai zuwa. Joda har an saba da gida, ko ina shiga take yi, har cikin falon, abinda sauran masu aikin ba sa yi. Hafsa ta sa ta a jikinta sosai, haka za ta ta ɗabi'ar ɗibar kayanta tana ba wa Joda. Yau ma kamar kullum ta fito daga kicin tana ta wake-wake abinta, hannunta riƙe da abinci. Karab ta ci ta ci karo da mutum, gabanta ya shiga faɗuwa dukan uku uku, don ko bata ɗago ba ta san ko wane ne. Tsawa ya daka mata, "Ke mahaukaciya, ina ce ke? Kina gani kin taka ni kuma kin wani tsaya man sororo." Jikinta ya shiga bari, ta ce, "Don Allah kai haƙuri, wallahi ban gani ba." Mari ta ji mai kyau, to uban wa zai goge mini takalmina? Da sauri ta cire ɗan kwalinta ta shiga goge masa kafarsa. Bata ankara ba ta shafa ma wandonsa manja. Yana duba ya ce, "Kan bala'i, sai na karya yarinyar nan kuwa." Jikinta ya ƙara bari, ta fara kuka. Tashi ta yi za ta gudu, ta ji an cafko gashin kanta. Kallonsa take ido cikin ido, ya ce, "Ni za ki yi wa iskanci? Shin wai ma uban wa ya kawo ki nan gidan? Shegiya mai fuskar jaba." Joda ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba kai ne ka karɓe mu aiki ba?" Ya ƙara fusata, "Don babanki yaushe ne kika taɓa gani na?" Ya wurga ta da ƙarfin tsiya sai a saman kafar wani. Durƙushewa ce tana kuka, cikin muryarsu ta Fulani ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da gayya ne miki hakan ba, ne maka hakan ba." Yanda ta faɗa kan kafar tasa, ya ɗago ta, idan ta a rufe yake, tana hawaye, jikinta sai karkarwa yake. Joda kuwa sai ta riƙe masa hannu tana don Allah ka yi haƙuri, abin da ya tsana kenan, kalmar haƙuri. Ta sake cewa, "Dan Allah fa na ce." Wanda ta riƙe na ta sake cewa, "Dan Allah fa na ce." Wanda ta riƙe ɗin ya daka mata tsawa, "You shut up." Dagowa ta yi tana kallon sa, tuni ta ware ido ganin sa cikin kayan soja. "Uban waya baki izinin shigowa falon nan?" Iye, mari ya kai mata, "Ba da ke nake magana ba, ku cakar banza." Hannunta ya cire kan nasa, sai ya ga ta silale, ashe har ta suma. Tsaki ya ja ya tsallake ta ya wuce. Abdallah ya ce, "Kai, ta fa suma." Ahmad cike da tsanar zancen ya ce, "To me zan mata?" Abdallah ya ce, "Tsawar da kai mata ne, kana abu sai ka ce wani lion." Ahmad ya ce, "Shine ai." Ya yi gaba abinsa. Abdallah ya ɗauko ruwa a firij ya zuba mata. A hankali ta buɗe idanunta tana ganin sa, ta maza ta rufe. Abdallah ya ce, "Ku ji shegiyar yarinya, to ai sai ki ta yi." Rufewa ya hankaɗa ta ya wuce sama. Ahmed kuwa tuɓewa ya yi, sai ya saka jallabiyar su zai shiga wanka, ko me ya tuna sai kuma ya fito da sauri. A falo ya same ta ta kudindine guri guda, sai rawar ɗari take ta yi. Ya ce, "Ke, wai nan falon ubanki ne da ba za ki fita ba?" Joda ta ƙara matse jikinta ta danne kunnuwanta, abin sai ya ƙara fusata shi, wato ba ta ma son jin zancensa kenan. Ya ce, "Ke, wallahi zan karya ki, ki bar nan falon na ce." Rarrafe ta dinga yi har ta kai bakin ƙofa, sannan ta wargaza a guje sai ɗakin su, ta faɗa kan gado tana ci gaba da rawar ɗari. Hafsa ta dawo daga Islamiyya, ta biya ɗakin su Joda. A falo ta samu Goggo tana yi wa Husaina kitso. Ta ce, "Ina Joda ta je?" Inda ta ce, "Ki shiga, ga ta can a ɗaki." A saman gado ta same ta, ta yaye bargon, "Ke, lafiyan ki kuwa?" Joda ta ce, "Zazzaɓi ke damuna." Hafsa ta ce, "Ayya, sannu, kin sha magani kuwa?" Joda ta ce, "A'a." Hafsa ta ce, "To bari na kawo miki maganin, kin ci ko?" Ɗakin Ahmad ta shiga, ta yi sallama, ya ba ta izinin shigowa ɗakin. Kan gado ta same sa kwance yana shan waƙar Kenny. Ta ce, "Bros, maganin zazzaɓi zaka bani. Kina zazzaɓi ne?" Ta ce, "No bros, Joda ce ba lafiya." Ya ce, "You get out, bana son renin hankali." Ta ce, "Bros, yarinyar da ka." Ahmad ya dakatar da ita, ya daka mata tsawa, "Shut up, bana buƙatar sanin kowace magana, ba zan bayar ba, that is all." Hafsa ta fita daga ɗakin cike da haushi, bata ma koma ɗakin su Joda ɗin ba. Sallah ta yi, wanka, ta sake kaya, sannan ta sauka ƙasa don yin lunch. Amina na kan three-seater tana kallon Star Movie.
Ta wuce ta hau dining ɗin, ta zuba crab cake da kuma honey dew peach cola. Tana ci cike da jin daɗin abincin. Ta ce, "Amina, duk zaman Husaina mai girki bata taɓa mana irin wannan ba." Amina ta ce, "To wa ya tambaye ki da iskanci?" Hafsa ta ce, "Ke ce da iskancin wallahi, daga magana zaki ce mani dan iskanci?" Amina ta taso, "Ni kike gaya magana?" Hafsa ta ce, "An gaya miki, tsoron ki nake ne?" To ni Hafsa ta kai mata mari a baki, bata sauke a hannunta ba Hafsa ta kai mata nan ko faɗa ya kaure a tsakankanin su. Ahmad da ke son yin bacci ya hayaniyarsu ne ta da shi. A fusace ya fito riƙe da belt ɗinsa, turus yayi ganin su Hafsa na ta dambe. Ai kuwa don fara su yayi kai tsaye. Tuni Hafsa ta saki Amina ta yi hanyar waje, tsalle ɗaya yayi ya cafko ta ya shiga zuba mata belt. "Dan babanku da girmanku za ku yi mana dambe a gida iye?" Sai da ya mata lis sannan ya ba Amina da tuntuni ta yi sama ta saka ma ɗakin Hajiya ki. Hajiya cike ke lafiya kika faɗo min ɗaki ko sallama babu? Amina da idan take ta wani wuki-wuki ta ce, "Bros, Ahmad ne zai dake ni." Hajiya ta ce, "To me kika yi masa ne?" Amina ta ce, "Wai yar iskar ƙanwarsa ce take gaya mini magana, ni kuma na bibbige ta, shine zai dake ni, ita ma ya zane ta." Hajiya ce, "To ai kin mani daidai, kada ki bata, kada ki yarda ya tarbe ki ya dake ki." Gambun ɗaki bugun ɗakin aka shiga bugu da ƙarfi. Bugu ɗaya ya yi masa da ƙafarsa amma ya buɗe sai huci yake yi. Hajiya ce, "Wallahi kar ka kuskura ka taɓa mini yarinya." Cike da tsana yake kallanta, "Ko ke idan kika ƙara min zan dake ki ne, ballantana yarki. Ke kuma ki kawo kanki inda kike, in ba haka ba wallahi idan na kamo ki da hannuna sai na yi miki wanda ya fi wanda nema niyyar yi miki." Komawa ta yi bayan Hajiyan tana hararar shi. Ahmad ya nufe ta, Hajiya ta ƙara tare ta, ta miƙe hannayenta. Ahmad ya ce ki janye wallahi ko in haɗa da ke. Hajiya Radan ta ya gama ɓaci ta ce, "Shege kake idan baka da ke ni ba." Tuni Ahmad ya cafko ta tare da wurgata sai kan gado. Ya janyo Aminai ya shiga dukanta tun tana kuka har ta saki, sannan ya yada belt ɗin ya wuce abinsa. Hajiya kuwa ta yi ta kururuwa har ta gaji. Daga ƙarshe dai ta ɗauko phone ta kira Abdallah ta tsara masa ƙarya da gaskiya. Abdallah kuwa yana zana wata exam, bai ma san time ɗin da ya yaga paper ɗin ba ya bar hall ɗin. Da sauri bai ma tsaya jan mota ba. Ya hau ɗan acaɓa yana zuwa gidan, ya buɗe gambun falon da ƙarfin gaske. Can gefe ya hango Hafsa na kuka, bakinta sai jini yake yi. Ya buga tsaki ya wuce, wato ko ƙanwar shi ma bai bari ba. Tun kan ya isa yake jin kukan Amina. Rungume da Hajiya ya same ta tana kuka. Abdallah ya ce, "Hajiya, tell me, me yake miki har da ke ya daka ni?" Amina ta share kwallonta, "Wallahi bros, har da ita ta zuba mata belt." Abdallah ce, "To wallahi yau gidan nan za a yi kisan kai." Hajiya ta ce, "Look son, kada ka yi faɗa da shi, wallahi ka san yadda zuciyar shi take tamkar ta kafiri, wallahi zai iya illata ka. Mun kai Abdallah zai illata min kai Abdallah." Abdullahi ya ce, "Komai zai faru sai dai ya faru, amma wallahi ba shegen da ya isa ya taɓa uwata ya kwana lafiya." Fita ya daga ɗakin ya dumfari ɗakin Ahmad ɗin, amma me sai ya ji ƙofar a kulle. Haushi duk ya ci kashi, juyawar da zai yi ya ci karo da dad ɗinsu. Dad ya riƙe kugunsa ya ce, "Kayo shan ne shi ya sanya ka zo na ga ka zo zaka balla masa ƙofa?" Abdallah ya ce, "Dad, ban sha komai ba, amma wallahi za a yi kisan kai a gidan nan." Dad ya ce, "Subhanallahi, Abdullahi, me kake faɗa haka?" Abdallah ya ce, "Yes dad." Ahmad ya ce, "Shege ka fasa ni da kai." Dukkan su suka juya suna kallon sa. Ya fito daga kicin riƙe da kwaf ɗin kofi. Abdallah ya dumfare sa, Ahmad ya ajiye kwaf ɗin kofi ɗin. Ya tattara hannayen rigarsa. Da ya ce, "Muhammadu, kada ka soma, kai ma Abdullahi kada ka fara. Wallahi dukkan ku zan saba muku, ku same ni after magriba." Dukkan su kowa ya kama gabansa. Hafsa kuwa tana tashi ta je ta haɗa ruwan zafi ta sa a jikinta sai baccin wahala. Amina kuwa ruwa Hajiya ta haɗa mata da towel ta gasa mata a jikinta, ta haɗa mata tea ta sha, sannan ta sauya mata kaya. Bayan magariba Dad ya buƙaci ganin Ahmad ɗin da Abdallah. Yau ya ɗau few minutes sannan ya ce, "Abdullahi, lafiya kake neman faɗa da yayanka abin da baka saba yi ba?" Abdullahi ya ce, "Ka tambaye shi mana." Dad ya daka masa tsawa, "Na kina tambaye san kai da shi wa na gani?"
Abdallah ya ce, "Dad, ya za a yi a ce wai Ahmad yana dukan uwata ina raye in ƙyale sa? Ai wallahi ba zai yiwu ba." Dad ya ce, "Ya isa kai Muhammadu, me ya faru?" Ahmad ya zayyane ma Dad komai, ya ƙara da cewa, "Dad, idan ya yi yunƙurin taɓa ni da sunan wai zai yi damba da ni, I'm so sorry. Ku kun san abin da zan iya yi da wanda ba zan iya ba." Yana kai nan ya fita. Dad ɗin ya ce, "Muhammadu, na sallame ka ne?" Ahmad ya ce, "Sorry Dad, ina buƙatar hutu ne. Idan ina jin waɗannan abubuwan komai zai iya faruwa, so Allah ya huci zuciyarka." Abdallah ya ce, "A haka Dad zaka ce min ya fi ni kirki? Dubi yadda yake gaya maka magana sai ka ce." Dad ya ce, "Ina ruwanka? Tashi ka bani guri. Kuma wallahi ka ji na rantse, idan ka tada fitinan nan wallahi sai na ɓata maka rai." Ahmad ɗakin sai ya faɗa kan gado yana mai da numfashi. Gani nayi ya tashi da ƙarfi ya ɗauko Everon drink ɗinsa ya sha. Nan da nan ya ji normal. Waya shi ya ɗauko ya kira Mahmud. Mahmud ya ɗaga, "Man, ya take ne?" Ahmad ya ce, "Mood, ka zo ka ɗauke ni, ina buƙatar hutu ne, ba na buƙatar zama gidan nan." Mahmud ya ce, "Okay, ina zuwa." Ko bai tambaya ba ma ya san an taɓa Ahmad ne. Mahmud ya fito daga motar shi ya kira Ahmad ya ce, "Gashi a harabar gidan." Ko minti 2 ba a yi ba sai ga Ahmad ɗin ya shiga mota. Mahmud ya tada suka bar gidan sai wani gari mai kyau, sai wani guri mai kyau. Ni dai na kasa gane wurin ko na menene, na dai ga decoration yayi yawa a gurin, mutane daidai ne daidai ne a gurin, kowa yana harkar gaban shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.